Lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. A wannan rana ta Asabar ne aka buɗe babban zaman taron ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka da ake kira da suna Union Africaine karo na 38. Albarkacin wannan taro, shugaban kwamitin zartarwa na ita wannan ƙungiya ta Union Africaine, Musa Faki Muhammad, a cikin jawabin shi na bankwana, kasancewar shi babban kwamishina mai barin gado a cikin wannan ƙungiya ta Union Africaine, ya yi kira zuwa ga shugabannin Afirka da na duniya ma baki ɗaya akan su zantuni su bar mancewa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ake ci gaba da yin garkuwa da shi irin ta babu gaira babu dalili, saboda babu laifi ko ɗai da aka ce ga wata kotu cikin ƙasar mu ta Nijar ko wajen ƙasar mu ta Nijar da ke tukumar zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Dalilin kenan ma da yasa muryoyi ke ci gaba da tashi nan da can a sassa daban-daban na duniya ta hanyar yin kiranye-kiranye zuwa ga su waɗanga sojojin a kansa an kare su lura su gane cewa abin da suke nan suna yi ya saba ma doka da oda da kuma kare hakkin ɗan adam. Tsawon kwanaki 570 ta hanyar neman ɓata masa suna da ƙarfi da yaji. Amma wani abin mamaki, wanda Allah ke yi ma faɗa baya faɗa, farin jinin shi sai ƙaruwa yake yana bunƙasa gabas da yamma, dama da hauni, a sassa daban-daban na wannan duniya tamu. A daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke ci gaba da tagayyara suna ƙarawa sakamakon mawuyacin halin da waɗannan sojoji 16 suka jefa ƙasarmu ta hanyar aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi komi ya fancakale cikin ƙasarmu ta Nijar, tsaro ya taɓarɓare a cikinta, tattalin arzikin ƙasarmu ke ta ƙara lalacewa, 'yan ta'adda na ci gaba da karyawa inda ba gaba a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ko a cikin satin da ya gabata, wajejen Kukuru can wajen Mehanna sun yi ma wasu bayan Allah guda uku kashin gilla, abin da ke nuna cewa lalle al'amarin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Duk da ɓoyon da ake yi ta hanyar yi ma mutane ɓadda idan 'yan kallo ko shigo-shigo ba zurfi, a nuna musu tamkar komi lahiya launi. To yanzu an kai matsayin da har waɗanda suka ba su goyon baya lokacin da suka aiwatar da wannan karan aiki na cin amanar ƙasa, yanzu gashi su da kansu sun komo suna kururuwa suna karawa. Idan ba a manta ba, watannin baya da suka gabata, lokacin da muka kaɗa ƙararrawar cewa a ankare, a lura, a gane tsaro ya taɓarɓare a wannan yanki na kan iyaka uku, a ɗauki matakin da ya dace cikin gaugawa, saboda hanyar da ake biyowa wajejen Dori, iyakarmu da ƙasa ta Burkina Faso, 'yan ta'adda na tare ayarin motoci, wani lokacin su ƙona motocin da abin da ke da kwai cikinsu, wani lokacin kuma su kwashe abincin su ƙona motocin, wani lokacin kuma su yi jama da gamedu da motocin da abin da ke da kwai a cikinsu da direbobi da convoyeur, su gama su gaba ɗaya baki ɗaya duk su musu bugun goro. Sai aka ji wasu muryoyi na tashi daga ɓangaren wasu da suka kira kansu shugabannin ƙungiyoyin na su waɗannan direbobi, suna masu kamanta cewa a'a, son ne ake a yi décourager su, a hana musu aiwatar da wannan aiki, don haka su babu gudu babu ja da baya. To sai gashi jiya wata sanarwa ta hito daga bakin ƙungiyar direbobin na mayya-mayyan motocin kan masu ɗaukar kayayyakin cimaka na kasuwanci da kuma masu jigilan man fetur, suna masu ƙorafin cewa an yi musu jikon matattan musa duk da goyon bayan da suka ba da zuwa ga su sojojin, sun ba da kuɗin labasanni, amma sai ana nuna musu tamkar ba su da wani mahimmanci. Suna kwatanta cewa gar amince ɗaruruwan mutanen da suka rasa rayuwarsu saman wannan hanya tsakanin Kaya da Dori da kuma wajajen Labazanga da dai sauransu. Kai karewa da karo ma suka ce tsananin ma waɗanga sojoji ba su ba su muhimmanci ba. Dan wakilcin ma da aka ba da na a tare a cuci 'yan ƙasa, suka ce wai mutum guda aka ba su. Sun yi kira, sun yi kira har sun gaji, an ƙi ba su kulawa.
Can wajejen Sora Zama mun ji wasu muryoyi suna ɗan tashi, nan ma wasu daga cikin ƙungiyoyin sandikan suke kukan cewa ana ga sarande, waɗanda suke yin sarande in sun yi dekalaran su ba a ɗaukar mataki, suna ba da cin hanci kuma su komo suna musu menas. Kai dai a taƙaice su ma suna kwatanta cewa akwai wasu shafaku da mai waɗanda ana ganin cewa kamar sun yi ƙarfin kowa, duk da cewa motocinsu ba su da cikakkun takardu kuma sun saba ma ƙa'idodin da ya kamata a bi domin a aiwatar da wannan aiki. Muryoyi ci gaba da tashi suke ta yi suna ƙarawa, ana kwatanta cewa al'amarin waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa da su da mayagurbin 'yan siyasar da suka haɗu suka kafa jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya yana ban tsoro kuma yana gaban mamaki. Saboda ga rashin gaskiya nan bayyana ga hili ana aikata shi, amma an ƙi ɗaukar mataki ko ɗaya. Ƙaramin misali, wata rigima da ta taso cikin hukumar alhazai ta ƙasa da ake kira da suna Koko, inda hukumar HALCIA ta miƙa wani dosiye na wata badakkalar kuɗi da yawan ya kai miliyan 200 na kuɗin sefa, aka miƙa su hannun furokira. Mutumin da ake zargi da almandahara cikin wannan harka, cewa da Sarkin Junju, ana dab da cafke shi ne aka aiwatar da wannan aiki. Abin da ya kai mana zarta al'amuran cewa dalili kenan da ya zama na gaba-gaba 'yan rigaye malam masallaci wajen nuna goyon baya zuwa ga wannan ƙungiya ta CNSP. Abin da ke tabbatar da cewa mafi yawancin mutanen da ake ganin suna gaba da goyon baya, galibinsu sun aikata mayya-mayya laifuka. In su a nasu gani, in suka zama magoya bayan CNSP tarayya, to sun zama shafaku da mai, ba abin da ke shirin samun su. Kamar yadda ake ci gaba da karya ba gaba cikin ma'aikata ta RTN, da kwanaki aka kaɗa ƙararrawar cewa sun yi lansan wani konkur da aka ba wata cibiya da ake kira da suna Lidar Tafir wajen ɗaukar mutane da za su aiki cikin wannan ma'aikata ta RTN. Nan ma sai aka yi abin gada ake ce ma kashin dankali mai ya su taushe 'yan ƙanana. Shi wanga ministan sadarwa na su waɗanga sojojin, an ce wurin mutum huɗu ya keɓe makai ne, yabba dejan na RTN Abdullahi Kulbali ya ba shi filas biyu. Da yake al'amarin da babu gaskiya a cikin shi, komin daren daɗewa maja-majar da aka yi sai ta bayyana. Saboda shi wanga minister Sidi na communication, an ga bayyana sunan wani tegazan shi da daman tuni yana da matricule cikin ma'aikatar sadarwa ta ONEP, sannan kuma yanzu ya sake ba da sunan shi ya ƙara samun wani matricule cikin RTN. Abin da ake ce ma bambarakwai mace da suna Isa. Shi ma dai Jean Abdullahi Kulbali tuwo na mai na ne yayi yasa asistankin shi wanda dududu bai wuce shekara guda ba cikin ma'aikatar ta RTN. Alhali akwai waɗanda suka shekara 6 suna zaman jiran gawan shanu, watakila in za a konkurkin na rikartaman cikin RTN a ɗauki sunayensu. Waɗanda ke hitawa suna kwatanta sun iya ba mutane darasi, to su ne aka samu hannu cikin jikka. Abinda ake ce ma na shiga ban ɗoka ba, ba ta hidda ɓarawo. To hakan gane ake gudanar da abubuwan irin na maja-maja. Kai dai a takaicen takaicewa, al'amari cikin ƙasar mu ta Nijar, kowa ƙoƙarin yake hizgi irin nashi rabu kakin kasuwar ta wace. Ita maganar rarraba kanuwan al'umma a bar mazance, saboda waɗanga mutane sun fancakalar da tsarin zamantakewar jama'a. Za ka ga mutum yana kururuwa, yana ƙarawa, yana cika, yana batsewa, ka tamkar su kaɗai ne ke da mallakar ƙasar mu ta Nijar, saura ma ba a buƙatar su kwata-kwata. Da yake duk abin da babu gaskiya a cikin shi, to sai ka ga kuskure yana ta bayyana yana karawa. Kowa ya saurari jawaban da aka yi wajen taro na cin amanar 'yan ƙasa 'yan Nijar a yau, daga jin jerin kalaman da ke fita cikin bakinsu, ka san babu gaskiya cikin lamarinsu. Ana soka mu juna magana a kaikaice, ana habaici. 'Yan siyasa na zamne sun baje manyan riguna ana zagin su. A takaicen takaitawa dai, an yi walƙiya, kowa an gane shi ga hili. Masu iya magana suka ce komin nisan dare gari zai waye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.